Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan bidiyon. A wannan bidiyon zan yi mana bayani ne dangane da wani sabon platform wanda za ka rika trading da shi na USDT, wato ma'ana dollar, kana samun kuɗi da shi. A kullum za ka rika samun like $10, $20 har ma zuwa $30, ya danganci yanayin yadda kasuwancin da kai. Wani abun burgewa dangane da wannan platform ɗin, za ka iya ka fara shi da minimum of 4 USDT, ka yi deposit, ka fara trading da wannan platform ɗin, kana making money kullum ta cikin wayarka ba tare da wani matsala ba. Wannan platform ɗin shine platform mai suna Bitol. Platform ɗin Bitol bai daɗe da fitowa ba, kamar yadda kuke gani wannan application ne na platform ɗin Bitol. Yanzu haka da zan shiga cikin wannan application ɗin, za ku ga suna ba mu bayanai dangane da yadda wannan application ɗin yake. Za ku ga suna nuna mana cewa a kullum duk wani sabo wanda ya rijista da wannan Bitol ɗin zai samu 1 USDT free da kuma 500 credit, su ma zai same su ne free. Kana yin rijista wannan zaka fara samun shi ne free yadda zaka fara kasuwanci da shi. Daga nan idan ka so zaka iya kai deposit ka ci gaba da kasuwanci, idan kuma ka so ka ci gaba da kasuwanci da wannan ɗin wanda suka baka. Platform ɗin Bitol ana samun kuɗi da shi sosai. Yanzu haka kamar yadda na nuna muku record na Hubcoin, wannan withdrawal ne da na yi wanda kuma guarantee daga wannan platform ɗin ne na Bitol. Na yi trading na waɗannan USDT ɗin, sannan na yi wannan withdrawal ɗin. Kawai dai kai tsaye yanzu ka duba description na wannan bidiyon, zan aje maka link ɗin da zaka yi register. Kana danna wannan link ɗin, kai tsaye zai kawo ka gurin da zaka ɗauko application ɗin kamar haka. So ka lura da cewa zaka ga an baka invitation code, sai ka yi click a kan shi, ka danna alaman copy domin ka yi copy na wannan invitation code ɗin. Kawai sai ka danna alamar inda aka sa download domin ka ɗauko shi wannan application ɗin na Bitol kamar yadda kuke gani yanzu. So yanzu gashi nan application ɗinmu na Bitol ya fara zuwa, amma ni yanzu kai tsaye tunda already na riga na ɗauko application ɗin. Kana ɗauko Bitol, kawai kai tsaye ka shige shi kamar yadda kuke gani yanzu, zaka ga ya buɗe maka guri kamar haka. So zaka danna nan ɗin nan inda aka sa "go to register". Zaka fara da zuwa nan ɗin nan inda aka sa invitation code, ka yi pasting ɗin code, sannan kuma sai inda aka sa phone number, sai ka sa number wayanka. Da zarar ka sa wannan number, kawai sai ka danna inda aka sa send OTP domin a tura maka OTP a cikin ita wannan number taka. Za ku ga yanzu gashi nan sun nuna mana cewa send successfully. So kai tsaye zaka shigar da wannan OTP din wanda kana shigar da shi sai ka danna alamar inda aka sa register. Daga nan zaka ga ya nuna maka cewa ka yi registration successfully a wannan platform din. So zaka ga yana nuna maka cewa yanzu haka ka yi receiving na 1 USDT wanda yake daidai da naira 620 a kuɗin Najeriya, sannan kuma akwai credit guda 500 da suka baka. Kawai kai tsaye zaka danna alamar OK kamar haka, wanda a nan wajen zaka ga wannan credit din naka ga sunan 500 credit. A nan wajen zaka ga bayanai nan yadda suka yi maka credit din shi, activity bonus. So kamar yadda kuke gani yanzu, misali da zaka zo nan inda aka sa statistics, a nan ne inda zaka ga yanayin yadda balance ɗinka yake da kuma account details da sauransu. A lokacin da kai register da application ɗin Bitol successfully, abin da ya rage maka shine kai binding ɗin a receiving address ɗinka. Receiving address shine inda za a rika tura maka USDT a lokacin da kai wannan withdrawal ɗin. So kai tsaye suna tura USDT ne zuwa application ɗin Hubcoin. Hubcoin exchange ne, akwai shi a Play Store. Don haka kai tsaye ka duba description na wannan bidiyon, shi ma zan baka link ɗin da zaka ɗauko Hubcoin. Ko kuma kai tsaye kawai ka shiga Play Store ka yi searching, ka rubuta Hubcoin, sai ka ɗauko shi. Kana ɗauko Hubcoin, kawai zaka buɗe shi domin ka je ka yi register. A bayan ka yi register successfully, za ka zo daga settings ka yi binding ɗin number waya da kuma email address, sannan ka shiga security center ka sassaita bayananka. Bayan ka tabbatar da cewa ka gama setting up na Hubcoin, komai yayi successfully, so abin da ya rage maka kawai shine sai ka zo inda aka sa wallet, sai ka danna alamar deposit. Zaka ga gashi nan anan sama zai nuna maka USDT ko TRX, sai ka zaɓa USDT. So kana zaɓar USDT, sai ka zaɓa TRC20, sai ka danna alamar confirm kamar haka. Daga nan zaka ga ya baka wallet address, wanda kana yin copy na wannan wallet address din shine wanda zaka je ka saita a cikin application ɗinka na Bitol. So kawai kai tsaye zaka shigo nan inda aka sa Kamar haka, sai ka zo nan ɗin nan inda aka sa receive address. So kana shigowa zaka ga gashi nan USDT TRC20, sai ka danna alamar plus da ke a nan sama, sai ka sa account name. Misali, mu ɗauka cewa zan sa sunana ne kamar haka. So kawai sai ka sa suna. Kana sawa, sai ka zo inda aka sa address, sai ka paste ɗin wannan address ɗin, ka danna alamar complete. So idan baka taɓa amfani da shi ba, kai tsaye zaka ga ya nuna maka cewa successfully. So amma ni yanzu kasancewa already na riga na buɗe account, so wannan kawai ina yi muku misali ne, don haka zai nuna min cewa bai ba, saboda already na riga na sa wannan wallet address din a can wajen. So yanzu kawai kai tsaye zan yi login out kamar yadda kuke gani yanzu, idan na alamar yes, domin in je in yi sabon login da ainihin number ta wadda na yi rijista kamar yadda kuke gani yanzu. So kana zuwa kawai zaka danna alamar password login, sai ka sa number wayanka, sannan kuma ka sa password ɗinka waɗanda ka yi rijistar wannan Bitol ɗin da su. So kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan nayi login na ainihin account ɗina, wanda da zan shigo nan inda aka sa receive address, za ku ga ga receive address ɗina nan ya hau a nan wajen. So kuma sannan yana a alamar on, don haka sai ka ƙyale shi, sai ka fito. A lokacin da ka fito, abin da ya rage maka shine ka fara trading, wato ma'ana ka fara kasuwanci da wannan platform ɗin na Bitol. So idan kana son ka fara kai tsaye, za ka zo ka yi deposit na at least 4 USDT. Daga 4 USDT zuwa sama, ko nawa ne za ka iya kai deposit a cikin wannan platform ɗin. So za ka danna alamar inda aka sa mine. Kana dannawa, sai ka zo nan ɗin inda aka sa fiat currency recharge. Ya danganci yanayin abin da za ka sa. Za ka iya kai USDT recharge, wanda shine most simple. Za kuma ka iya kai fiat currency recharge, wato ma'ana ka sa kuɗinka kenan na gida, naira, kuɗin Najeriya kenan. So idan ka shiga inda aka sa fiat currency recharge, zaka danna inda aka sa buy USDT. Misali, mu ɗauka cewa kana son ka siya guda 10, zaka sa 10, sai ka danna alamar submit. Daga nan kai tsaye zai wuce da kai, zai kai ka inda zaka je kai wannan. Idan kuma kana son ka yi recharge ne na USDT, kawai sai ka danna inda aka sa USDT recharge. So zaka zo nan wajen ka sa amount. Misali, mu ɗauka cewa zaka sa guda 10, sai ka sa 10, sai ka danna alamar submit kamar haka. Kana sawa, zaka ga gashi nan ya nuna maka cewa ka zaɓi address ɗin da za a tura, sannan kuma ga lokacin da wannan order za ya yi expire nan. Sai ka zaɓa, let's say zaka tura a TRC20. Idan daga cikin wallet ɗinka na Hubcoin ne zaka tura, so ka tabbatar da cewa ka yi deposit a cikin Hubcoin ɗin nan na amount ɗin da zaka turo a nan ciki na TRC20. So mu yanzu za mu yi misali ne da Binance, don haka za mu shiga cikin Binance ɗinmu domin mu tura wannan 10 USDT ɗin zuwa cikin shi wannan wallet address ɗin da muka kwafa. Don haka za mu yi pasting kamar haka, sai mu zo mu zaɓa TRC20 na Tron kenan. Sai ka zo nan wajen, zaka ga an sa 10. So a nan wajen saboda 10 ka sa, kaga sai dai idan ka tura 11 za a ɗauka fee na guda ɗaya, sai ya zama cewa guda 10 za su shiga kenan. So kawai kai tsaye bayan ka yi haka successfully, sai ka danna inda aka sa withdraw kamar haka. So yanzu haka za ku ga gashi nan har ya nuno successfully. Dan haka kawai sai ka zo nan ɗin nan, ka dawo cikin Bitol ɗinka, ka danna alamar finish. So za ka zo nan ɗin nan, za ka ga inda aka sa pending payment, yana recharging, don haka za ka jira shi na wani lokaci kaɗan. So yanzu haka kai tsaye da za mu zo nan inda aka sa statistics, za ku ga wannan 10 USDT ɗin yayi depositing successfully. So idan har yayi wannan depositing ɗin lafiya lau, abin da ya rage maka kawai shine ka je wajen market kai trading. So za ka danna alamar home kamar haka, sai ka shigo inda aka sa market. Za ka ci gaba da dubawa, sannan kuma za ka duba, misali za ka kana da 10 point something, sai ka zo nan wajen ka nemo mai 10. So za ka ci gaba da tahowa kamar haka, okay. So za ku ga ga wani nan mai 10, sai ka danna alamar inda aka sa order receiving, sai ka danna alamar submit kamar haka. So za ka ga gashi nan ya nuna maka cewa wannan order an tura ta. Don haka kai tsaye sai ka je ka duba cikin shi wannan account ɗin naka na cikin Hubcoin, ka gani idan wannan a USDT ɗin ya shiga. Za ka ci gaba da yin refresh a cikin account ɗinka na Hubcoin kamar yadda kuke gani a haka. Okay, so sai ka jira har ya shiga, okay. So kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan wannan 10 USDT din yayi appear a cikin account ɗinmu na Hubcoin. Idan ba ku manta ba, a nan wajen ne muka zo muka nema wannan order ta 10, muka withdrawal ɗinta, wanda a nan ɗin nan za ku ga inda aka sa credit ɗin nan ya ragu da wannan adadin da muka yi. So nan wajen history ne na adadin yadda muka rage credit da yawa kamar yadda kuke gani yanzu. Nan kuma ga order in process nan. So idan har ka tabbatar da cewa wannan USDT ɗin ya shigo, sai ka zo nan ɗin nan, wato ka dawo cikin Hubcoin kenan. Ka dawo cikin application ɗinka na Bitol, sai ka danna alamar complete.
Zaka ga an nuna maka cewa TRC20 10 USDT receipt, sai ka danna alamar yes kamar haka. So daga nan zaka ga ya nuna maka cewa yayi successfully kamar yadda kuke gani yanzu. So yanzu haka wannan abin ya riga yayi successfully, wanda a nan wajen da zan dawo setting balance ɗina, za ku ga ga available USDT nan, har wannan amount ɗin ya ƙaru. So yanayin yawan USDT ɗin da kai da shi da yawa, yanayin yawan abin da zaka samu a wannan platform ɗin. Sannan a lokacin da credits ɗinka suka ƙare, kana son ka ƙara credit, zaka zo inda aka sa order card. So zaka zo nan, zaka ga gasu nan da yawa, tun daga 30 days, 20 days, 15 days card da 10 days card da kuma 7 days card, har ma 1 days card akwai. So sai ka zaɓi wanda ka ga yayi maka. Zaka iya ka zaɓi wanda ka ga yayi maka, sai ka danna alamar purchase domin ka je ka siya. So amma akwai buƙatar wannan balance ɗin naka ya kai wannan amount ɗin da zaka siya. Zaka ga yanzu gashi nan sun nuna maka cewa need deposit of 10 USDT. Idan zaka siya wannan, sai ka siya wannan credit ɗin. Daga nan ko da $10,000 ko kuma fiye da $10,000 ma ka yi wannan, so in dai har ka siya mata wannan credit ɗin, lafiya lau, wa'innan kuɗin naka za su shiga cikin wannan account ɗin naka na Hubcoin. Shi kuma Hubcoin mun riga mun sani cewa exchange ne. A duk lokacin da ka so ka yi withdrawal daga Hubcoin, kawai zaka danna alaman withdraw ne, sai ka je ka zaɓi address ɗinka na Binance ko na Trust Wallet ko na KuCoin da sauransu, wanda kana yin withdrawal, wannan withdrawal ɗin zai shiga nan take instantly zuwa cikin shi wannan account ɗin naka. So a taƙaice wannan shine process ɗin da ake amfani da Bitol. Kar ku manta akwai link ɗin da za ku register a description na wannan bidiyon. Mun gode, sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.